Me kuka ce? Me kuka ce? Yau rana ce ta murna dai, ranar haihuwar ma'aiki ce, ranar haihuwar ma'aiki ce. Mustapha Khalilullah, ɗan Amina gatanmu, Usulu manzanmu.
Algata mana.
Malam wasala.
Algata.
لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله.
Algata. Ka toye mana.
Matafiya an dawo? Yayi. Lafiya kalau. To. Ya malama, alhamdulillah.
Wuya ƙofar doka, wuya ƙofar mata, ba kyau ba daɗi wallahi. Mu maɗauka sanda na Malam Zakzaky, a jama kai ma turu.
A huce, a huce, a huce.
Huce, a huce, a huce. Sanda, sanda.
Down. Down.
Kowa da komai ba, saboda Allah yana so a san shi sai Annabi Muhammadu, sai kuma ya zama ya sa shi rahama ga talikai. Wannan rahama ba za a gushe ba, ana cin ta ila yawmil qiyamati, ila yawmil qiyamati ma har abadan sarmadiyan abadiya. Duk wanda yake yayi tamassuki, yayi riko da Annabi Muhammadu, to zai zama a cikin wannan rahama. Wannan rahama a duniya ta zama amun maganiya, amma a lahira.
Sai waɗanda suke sun sallama wa manzon Allah, sun bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kuma ya bar musu. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi su zo mu haɗa kai a cikin irin waɗannan lokatai, kuma mu amsa wa manzon Allah amsawa ta hakika. Annabi Muhammad, zaka so duk abin da ya zo da shi ne, zaka so abin da ya bar maka ne, zaka kuma riko da abin da ya zo maka da shi ne. Saboda haka akwai abubuwa da suke faruwa wanda idan aka zuba ido, waɗannan abubuwa da suke faruwa, musamman waɗanda suke nuna kishinsu ga manzon Allah da kuma ba da kariya ga manzon Allah. A yau a misali a garin nan an haɗa kai da gwamnati da 'yan siyasa da waɗannan miyagun malaman da ake ce musu malamai, suna ƙoƙarin hujumi. Kuma wannan ya nuna mana a fili waɗannan mutane su ne wanda suka yi hujumi a kan maulanmu sai Ibrahim Zakzaki, da goyon bayan su ne, da haɗin bakin su, da yardar su aka yi malam Zakzaki abin da aka yi masa da shi da almajiransa irin wannan wata. Saboda haka ba za mu zuba ido ba irin waɗannan abubuwa suna faruwa, kuma babu magana duk da nake cewa wata ne na wahada, muna maganar wahada ne ga wanda ya san in bi manzon Allah kuma ya sallama wa manzon Allah. Ba za mu taɓa haɗa kai da wanda yake cutar manzon Allah ba, ko yake zalunta yayin gidan manzon Allah, ko yake gaya musu miyagun kalmomi ba. Ba wani haɗin kai a cikin tsakaninmu da irin waɗannan mutane. Shi zai tambaye mu dangane da haƙƙinsa, kuma manzon Allah da ya tashi tafiya bai tafi sa sakai ba, sai da ya bar mana wanda za mu riƙo da su ba za mu ɓata ba har abada. Yake cewa inni tarikum fikum thaqalaini ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abada, kitaballahi wa itrati, fa innahum lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd. Saboda haka waɗannan tsarkaka bayi waɗanda suke tare da Alƙur'ani su ne suke bayanin Alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne mara baki saliki, su kuma su ne waɗanda suke bayanin Alƙur'ani. Bayan da za a karanta Alƙur'ani ka ce za ka fahimce shi, sai face sai ka riƙe waɗannan wanda yake shi ne Imamul Mahdi ajallahu farajahu sharif. Kuma wannan sare sare ne na bayyanarsa, wanda yau duniyar kafirci ta rikice, ta firgice, har Saudiya suna shelanta cewa yanzu Iran da abin da ya shafi a Russia da Afghanistan da Iraki da sauran ƙasashe irin su Oman sun haɗa kai suna nema su zama super power. To wannan wani abu ne wanda ba sani ba, tuntuni Iran ta zama super power a duniya. Saboda me? Saboda tana tafassiki da wannan haɗi na nubuwa, tana riƙe da wannan wasiya da manzon Allah ya mana da ita. Matukar ka riko da wannan wasici da na manzon Allah, to har abada ba za a samu nasara a kanka ba. Wannan wasici da manzon Allah ya ban mana shi shine Maulana Said Ibrahim Zakzaki wanda yake riko da shi, wanda yake karantar da mu akan waɗannan. Har suna ganin cewa wai waɗannan limaman ba nasu ba ne, su suna riko ne da wasu mutane guda huɗu wanda ake cewa ga alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidina al-mahdiyina min ba'di. To su wane ne waɗannan? Waɗannan su ne wanda manzon Allah ya bar mana su, ba kamar yadda kuke cewa na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu ba. Na huɗu shine farkon, shine farkon wasiyai, shine farkon wanda manzon Allah ya bar mana su. Saboda haka akwai buƙata zama cewa mun amsa manzon Allah. Wannan lokaci lokaci ne na manzon Allah, lokaci ne na bayyana wali sahibul asar wa zaman. Babu kuma uwa da ta haifi ɗa da zai hana wannan haske ya tabbata. Saboda haka wannan haske ya tabbata taram. Kuma wannan al'amari a nan nahiyar ma ba a ban Allah ta'ala bai ban mu ba, ya mana tagomashi, ya mana gata, ya tayar mana jagora wanda yake kira zuwa ga wannan haske, shine Allama Sai Ibrahim Yakubu El-Zakzaky. Saboda haka malam Zakzaki, wannan mazalumiya da aka yi masa aka maka gwamnoni ne, yan siyasa ne, masu kuɗi ne, malamai ne, ministoci ne, ko ma wasu suwane ne, waɗannan za su yi mummunan ƙarshe. Shi a nan ƙasar, shi a nan ƙasar, ban ji ba, shi a nan ƙasar, shi a nan ƙasar. Labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya El-Zakzaky, labbaika ya Rasulallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.